Sheikh Lawan ya dira akan 'yan fim ya yi musu kaca-kaca. Mawaƙi Sadiq Saleh ya haɗu da sharrin 'yan damfara. Fitaccen malamin addini ɗan jihar Kano da ke arewacin Najeriya kuma wanda yake a ɓangaren Izala, wato Sheikh Lawan Triumph, ya sauka da zafi akan 'yan fim da kuma wasu daga cikin 'yan TikTok. Sheikh Lawan ya ce da 'yan Kannywood mazansu da matansu da 'yan iskan cikin TikTok da kuma 'yan ɗariƙa, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, wato ɗan Juma ne da ɗan Jummai. Duk wani ɗan iska da ya shahara a Kannywood ko kuma a TikTok, idan ka duba za ka ga ɗan ɗariƙa ne, in ji Sheikh Lawan Triumph. Malam Lawan ya ce abin da yasa za ka ga 'yan fim da 'yan ɗariƙa akwai jituwa sosai da fahimtar juna a tsakaninsu shine saboda yawancin 'yan fim ɗin sun faro ne daga islamiyyar ɗariƙa, irin islamiyu na cikin unguwa waɗanda ake koyar da bidi'a, in ji Malam. Hatta mawaƙa suna faruwa ne daga irin waɗannan islamiyu na 'yan ɗariƙa, daga nan sai su girma su zama mawaƙan Kannywood masu rawa da mata, in ji Malam. Malam ya ƙara da cewa amma za ka ga 'yan fim ba sa jituwa, ba su da fahimtar juna tsakaninsu da 'yan izala. Hakan ya faru ne saboda su 'yan izala ko kuma ahlus sunna sun yi hannun riga da 'yan fim. Ba abin da ya haɗa su, ba kuma abin da zai haɗa su. Hanyar jirgi daban, ta mota daban.
Irin waɗannan abubuwa da suke faruwa a cikinmu wallahi sun yi yawa. Shi yasa a yau da yawa daga cikin malamai ba su da karsashin su fito su yi wa 'yan fina-finai faɗa, saboda abin da ake yi a maulidi daga nan ne ake zama 'yan fim. Tare da girmamawa, amma kaso 100, 99.9 na 'yan fim daga islamiyoyin 'yan bida'a suka fara, daga wasan kwaikwayon maulidi, daga waƙoƙin bege, daga nan suke riƙa sai su zama fitsararru 'yan fim. Shi yasa zaka ga duk ɗan fim bayi da matsala da 'yan ɗariƙo. Waye abokin faɗansa? Shine ahlus sunna, wanda shi asali bai yadda da ɓarnar batun daga tushenta.
Daga nan Malam ya aika wa wani fitaccen ɗan TikTok wanda ake cewa Alhaji Anisi zazzafan saƙo. Wato Alhaji Anisi wanda yake yawan magana akan Sheikh Ibrahim Inyas. Saboda abin da yake faɗa akan Inyas har sai da ta kai ma 'yan ɗariƙa ɗin da kansu sun fito sun taka masa birki. Saboda abin da yake faɗa ɗin ya wuce gona da iri, ya kuma wuce hankali. To a kwanan baya, saboda yadda Murja Ibrahim Kunya ta fito ta nuna cewa ita mai ƙaunar Annabi ce sallallahu alaihi wasallam, shi kenan Alhaji Anisi ya ba ta wata daraja ta musamman da ƙima da kuma mutuntawa, har ma yake kiranta da suna Sayyada Murja. Duk da cewa kuma Alhaji Anisin ya san cewa mutane suna kallon Murjan a matsayin wata fitsararriya 'yar iska mai bayyana laifi, wadda ba ta jin tsoron Allah ba kuma ta jin kunyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka Malam ya aika wa Alhaji Anisi saƙo akan kiran Murja da yake yi Sayyada.
A yau akwai wani ɗaya daga cikin 'yan faira fa da yake fitowa, yarinyar nan da ta zama fitsararriya a jihar Kano kowa ya santa, aka kasa hukunta ta a wannan garin, amma ya fito yau Sayyada yake ce mata.
Haka zalika a kwanan baya kaɗan Abubakar Ibrahim wanda aka fi sani da G-Fresh ya fito ya wallafa wani bidiyo akan shafinsa na TikTok inda yake cewa shi fa daga yanzu ya tattara kayansa ya koma faira, wato ya koma ɗariƙa, saboda a cewarsa ya lura 'yan faira ba su da baƙin ciki da ƙyashi da kuma mugunta. To shi ma da G-Fresh ya samu nashi saƙon daga gurin malam.
Akwai wani fitsararre a social media kowa ya san shi, amma a satin nan ya fito yake cewa shi ɗan faira zai koma, saboda ya gane 'yan faira ba su da baƙin ciki, amma fa a faira akwai holewa, akwai jin daɗi. Kuma wannan faira fa da sunan addini ake yin ta, da sunan ƙaunar annabi ce. In ba ka yi a wajen masu yi kai maƙiyin annabi ne. To amma ga abin da take haifarwa da al'umma. Da haka ya 'yan uwa masu albarka, lallai lallai ya kamata mu shiga taitayin mu. Ubangiji madaukakin sarki yana sane da dukkan abin da muke aikatawa, kuma lallai kar mu yi shiru a lokacin da duk ya kamata mu faɗakar, mu yi nasiha ko ba komai don mu sauke nauyin da Allah ya ɗora mana. Ma'aziratan ila rabbikum wa la'allahum yattaqun. Ku sauke nauyi domin Allah subhanahu wata'ala yana halakar da al'umma ko da annabawa a cikinta, amma in sun ja baki sun yi shiru. Amma Allah baya halakar da al'umma in dai akwai masu cewa a gyara a cikinta, duk da su ba ma'asumai ba ne ba. Ubangiji ya ce wa ma kana rabbuka liyuhlikal qura bi zulmin wa ahluha muslihuna. Allah baya halakar da al'umma duk zaluncinta in dai a cikinta akwai 'yan a gyara.
Akwai bambanci tsakanin muslihu da salihu. Annabawa salihuna ne, amma masu cewa a gyara muslihuna ne, tare da annabawan ma suna cikin muslihuna. Amma dan ka gane bambancin, wai kai ka zama mutumin kirki, ka zauna a masallacinka kana jan carbi, amma ka zira wa al'umma ido ta abin da ta ga dama. Ƙimarka da darajarka a wajen Allah, duk wuridinka, duk carbinka, ba ta hana Allah in aka fusata shi ya zo ya tafiya ruwa da kai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisin na Zainab, wata rana yayi baccin rana a gidansa, sai ya tashi a firgice yana la ilaha illallah, wailul lil arab min sharrin qad iqtarab. La ilaha illallah, bone musiba da bala'i ta kusa ta cimma Larabawa saboda wani sharri yana gab da ya same su. Sai na Zainab ta ce, ya Rasulullah, anuhu laku, a wata ruwayar anahaliku wa fina salihun, za mu iya halaka ko za a halakar da mu duk da akwai irin ka annabawa a cikin salihuna? Qala na'am idza kathura al-khabus. Yace ƙwarai kuwa, in dai barna ta yawa, to Allah in zai yi duka kan mai uwa da wabi yake rufe ido yake yi. Mana kaga ana halakar da al'umma wa fiha salihun, amma ba a halakar da al'umma wa fiha muslihun. Da haka mu zamo muslihai, mana masu ƙoƙarin yin daidai, masu ƙoƙarin kira a yi daidai. Da haka shehunnan ɗariƙa, ku fito ku yi magana tsakaninku da Allah, ku gaya wa masu sauraronku, ku gaya wa masu jinku, ku gaya wa masu binku, waɗanda suka faɗaka suka fara ƙarfin hali a cikinku suna faɗakarwa, ku ƙarfafe su, amma kar ku koma kuna bin su da bita da ƙulli. Yanzu akwai kwanan nan a cikin social media, a satin nan, duk wanda yake bibiyar social media yana gani, wata yarinya yar faira ce, tana fitowa tana faɗar abubuwan da ake na zinace zinace, amma a comment in kana bi sai kaga ana cewa munafuka ce, kaza kaza, bayan da fa da ita ake yi. Saboda a waccan tafiyar ka zama mai gyara bala'i ne, ba a son gyara a cikinta.
To Allah da ya kyauta. A wani labarin kuma, mawaƙin Kannywood Sadiq Saleh ya haɗu da sharrin 'yan damfara. Abin kuma da ya faru ya yi kama da abin da Bahaushe yake cewa zamba cikin aminci. Wato ka amince da mutum, shi kuma sai ya amfani da wannan amincewa da kai masa ya cuce ka. Abin kuma da ya faru a taƙaice shine shafin Sadiq Saleh na Instagram ne ya samu wata 'yar matsala. Sai shi Sadiq Saleh ya ba wani bawan Allah shafin nasa domin ya gyara masa. To kowa kuma ya san cewa dama idan zaka ba mutum shafin ka ya gyara maka, dole ne sai ka tura masa duk wasu lambobi na sirri da duk sauran wani bayani wanda zai ba shi dama ya shiga cikin shafin domin ya gyara. To bayan Sadiq Saleh ya ba wannan mai gyara bayanan sirri na shafin nasa, bayan ya gama gyara shafin, sai shi mai gyaran ya amfani da wannan dama yake tura wa mutane saƙonni ta wannan shafin da sunan cewa Sadiq Saleh ne. Yana neman mutane su bashi kuɗi, da dama kuma daga cikin mutanen da ya tura wa saƙon sun tura masa kuɗaɗe. Duk wanda kuma ya tura kuɗinsa ya tura ne a tunanin cewa Sadiq Saleh ya turawa. To bayan dai Sadiq Saleh ya fahimci abin da yake faruwa, lamarin ya jefa shi a cikin matsala da kuma tashin hankali. Mutane suna turawa wani kuɗi da sunan cewa Sadiq Salen suke turawa. Alhalin shi Sadiq Salen ba shi da wata masaniya akan maganar. Ga dai abin da mawaƙin ya ce.
Akwai wani abu da yake wakana wanda kwanakin baya an yi posting a Instagram cewar na siyarwa da wani account ₦75,000, har ya ɗan kawo cece kuce dai haka, bloggers ka ɗan yi posting, wanda abin nan ya dame ni sosai sakamakon wannan ba halina ba ne. Bancin haka na zo na ga abubuwa da dama waɗanda suke gudana a platform ɗina wanda ake bibiyan mutane ana tambayan su kuɗi da sunan ni ne kuma ta page ɗina. So matsalar da aka samu, na yi wa wani magana akan zai mun gyara a platforms ɗina. So bayan mun gama magana da shi, sai using wannan opportunity, bayan na tura masa da duk wani access ɗin da zai samu shiga account ɗina, sai yake waɗannan abubuwan. So ba na so abin da zai zo ya zama na bayan ka zo ka ɗau mataki a zo ana cewa a'a, rashin adalci ko wani abu.
To shi ma dai wanda ya aikata wannan aika-aika ya yi bayani a taƙaice, wato bayanin neman afuwa da kuma neman gafarar waɗanda suka tura masa kuɗaɗen.
Jama'a, na wannan bidiyon na yi shi ne da Oga Sadiq Saleh a maimakon abin da na mai aka mai a social media. Ina roƙon shi, ina neman alfarman shi, dan Allah dan Annabi ya yi haƙuri. Duk wannan abin ne na ja, amma ina roƙon shi dan Allah dan Annabi ya yi haƙuri. Insha Allah hakan bare ƙara faruwa ba da dan Ubangiji.
Mutanen da na yi ma magana a matsayin shi a TikTok da Instagram, dan Allah ran Annabi su ma su ya haƙuri da na musu magana a matsayin shi, ba shi bane, ni ne. Dan Allah ran Annabi su ma su ya haƙuri su yafe mu. Insha Allah haka bare ƙara faruwa ba, insha Allah, da yardan Ubangiji. Ya bani gyaran abin shi ne, social media din shi ya bani gyara, ni kuma ne handle din shi na mai gyara, ni kuma sai na yi haka. To hakan da na yi ba daidai ba ne. Dan Allah dan Annabi ina roƙon shi ya yi haƙuri, kuma insha Allah hakan bare ƙara faruwa ba da yardan Ubangiji.
Da su ma sauran mutanen da kai.
Da su ma mutanen da na musu haka, insha Allah hakan bare ƙara faruwa ba da yardan Ubangiji.